To, sunanka?
Ma'aruf.
Ma'aruf wa?
Ma'aruf Mahmud.
A ina kake?
A Bari.
Ina ne Bari?
Rogo Local Government.
A can aka haife ka?
Eh.
Iyayenka 'yan ina ne?
Mahaifiyata 'yar Falgore ce, shi kuma mahaifina ɗan nan Bari ne.
To, da bayan ka taso a nan me ya faru ka zo Kano?
Makaranta allo aka kai ni bayan na gama firamare aji 6. To daga nan kuma na kai izu 20 sai na fara larura, sai aka tafi da ni gida.
Yanzu kafin larura wace makaranta allon aka kai ka? A ina?
Makarantar allon Malam Lawal.
A ina?
A nan garin ne.
Shi ne nan garin wace unguwa?
Rimin Gata.
To wace larura ka samu?
Laruran aljanu.
Kawai sai ka gansu a hanya ko kuma me ya faru, me kake yi?
A'a, na fito fitsari nan bakin makarantar da daddare. A nan na yi gamo da su.
Sai suka ce kai ne Ma'aruf ko kuwa me ya faru?
A'a, tun daga nan dai na fara larura, sai in fita a hayyacina. Daga nan sai aka tafi da ni gida. Shine ana mun magani, ana mun magani, wani zubin sai a neme ni a rasa kwana wajen nawa, sai kuma hankali na ya juyo sai in dawo gida da kaina. Wani zubin kuma zuwa ake a nemo ni.
In an neme ka a rasa ɗin, ina kake tafiya?
Jeji.
Farauta kake yi ko me?
A'a.
Yanzu nan muna wace unguwa?
Gwale.
Me ya kawo ka Gwale?
Gwale aiki na yi a gidajen masu kuɗi. Haka ana biya na albashi na.
To ta ya kake yin aikin?
A haka nake yin aikin a matsayin mace.
To misali waye ya baka wannan shawarar cewa in kai shigan mace za a ce kai mace ne ko kuwa?
Wallahi ba wanda ya bani.
A ina ka fara gwadawa?
Dama a can yankin namu ne irin haka, in aka ganni a can a irin wannan yanayin sai a ɗauko ni a dawo da ni gida. Sai a yi komai da komai a ciccire mun, sai mu tafi gurin mai magani. Mai maganin kuma ƙanin mahaifiyata ne a ƙauye.
Shi ne ina ka samo kayan ka fara sawa?
A gida.
Ina da ina ka yi aikin?
Gidan Lawal Jafaru Isa da kuma Bompai.
Yanzu misali ta ya kake neman aikin, waye yake tsaya ma?
Akwai ejoji da ake samu, ejen haka mata suke kai mutane gidan aiki.
Kai idan ka je kana gaya musu cewa a mace kake zuwa musu ko a namiji?
A mace.
Yanzu nan unguwar a ya ka zo ta?
A mace.
Shi ne a ya ka zo wajensu kuma ya suka karɓe ka?
A mace.
Amma an ce ka shiga cikin mata kana kwana.
Eh, ai dai a matsayin mace nake yin mu'amaloli na.
Su ba su taɓa damuwa cewa ina 'yan uwanka ba ko abun nan?
Eh, ana tambaya ta dai. To shine wannan lokacin da aka tsananta shine na ce Rogo Local Government.
Amma misali ba ka zuwa ganin gida?
Ban taɓa zuwa ba.
Yanzu kamar ka yi shekara nawa a nan?
Ɗaya. Ɗaya.
Shekarar ka ɗaya? To su a wajensu ya sunanka?
Ma'aruf.
A'a, su yanzu a nan da ka zo a mace, da wane suna ka zo?
Fatima.
Fatima. To duk kai ne kawai ka ƙirƙiri sunan ka ɗaura kan ko ya abin yake?
Eh.
To ba ka da abokai ko ƙawaye?
Ba ni da abokai.
Amma sanda kana makarantar allo ba ka taɓa yin ko budurwa ba haka ko abun nan?
Ban taɓa ba.
To a nan gidan da kuka zauna fa?
Nan ma ban taɓa ba.
Su agent ɗin naka fa a ina suke?
Ejen ɗina akwai ɗaya a wajajen Bompai ɗin take gidanta.
Ta san cewa kai mace ne?
Eh.
Ita a wajenta kai mace ne?
Eh.
Amma misali yanzu a nan unguwar da kake zaune ba ka yi saurayi ba ko abun nan?
A nan unguwar dai ban yi ba.
A ina ne ka yi?
Sai dai a wasu wuraren kuma yawanci haɗuwar waya ne kawai number.
Yanzu kana da samarin da kuke waya da su?
Eh.
Sun ɗauka kuma mace ne?
Eh.
To suna zuwa zance ko kuwa abin yake?
Yawanci ba a nan garin suke ba, amma na nan ɗin dai suna zuwa, mutum biyu da suka ce suna so na a matsayin mace.
Su a ina suke?
Ɗan unguwar Malamar Hisban nan ce.
Ina ce unguwar Malama Hizba?
Galadanci.
To yanzu ba ɗan hidima da yake maka ko siyan kayan kwalliya ko abu?
Babu, sai dai kullum zai zo min da abinci da safe.
Kuma yana sama katin waya haka ko data?
A'a.
Ba ka ɗan yin social media da ake yi?
Ina da yin Facebook.
Ba ka ɗan yin TikTok ka ɗan yi raye-raye haka?
Ba na yi.
To yanzu me matsayinka yanzu a nan da muke?
Namiji.
Ban ji ba.
Namiji.
Yanzu ka dawo Ma'aruf?
Eh.
To yanzu ga ka a hannun Hizba. Me kake so a yi ma?
Yanzu abin da nake so a yi min a sanar da iyayena.
Kana da lambar su?
A'a.
To ta yaya kake so a sanar da su?
Akwai dai wani Aminu ɗan rogo ne. To shi kuma in aka ce bincike Alhaji Shu'aibu Falgore ko Alhaji Malam Sule, za a iya turo mishi da lambar su. Shi kuma sai ya turo da lambar su nan.
Amma ka ce dama duk sun san kana komawa kana ga kiɗa ka zama mace.
Eh, sun sani.
To su ba sa neman ka in sun ga ka ɓace?
Ana nema na.
Baba, sunan ki?
Sunana Hauwa'u.
Na'am, a ina kike?
A ƙaramar hukumar Gwale.
To yanzu ga ki a ofishin Hizba kuma an ganki da jikarki. Ya abin yake?
To jikata ta tsautsayi da ƙaddara da Allah ya haɗa ni da ita. Daga taimako take wahalar da ni a zuwan ji nake mace ce ashe wai namiji ne. Ban sani ba. Ta je gidan aikinta ta dawo ta kuma dawo min, ta je ta dawo ta kuma dawo min. Har dai Allah ya sa yanzu dai kullum ina gaya wa Allah tunda ni ba son zamanta nake yi ba dama gaskiya, tunda dama 'ya'yana ina rigima da su ba sa son zamanta. Kullum ina gaya Allah nakan ce Ubangiji Allah ya kawo mana mafita ni da wannan yarinya dan albarka aure da sallah. Allah ya raba ni da ita tunda ta tafi ta dawo.
Amma ke a ina kika ɗauko ta?
Ni daga inda aka ɗauko mu ita daga Hizba Kumbotso, daga nan aka kawo ta. Da zummar za ta yi aiki, to kuma daga aikin ne kuma bata zauna a gidan aikin ba sai ta je ta dawo ta kuma dawowa gurina.
Abin tambaya, ke menene alaƙar ki da ita Hizba Kumbotso?
Alaƙa ta da ita ga ta daga Kumbotso, yarinya ta ce a can. A Kumbotso ta hannunta aka karɓo ta. Don haka da bata zauna a gidan aiki ba wacce ta sa hannu ta karɓo ta tace ta zo gurina ta zauna.
Na gane, me yasa ita suka karɓe ta a hannun Hizba?
Aiki ta yi musu wai. Saboda ta karɓi musulunci, shi isa aka yadda da ita.
Ta zo a matsayin cewa ba musulma ba ce.
Eh, ta karɓi musulunci don haka kowa yake tausaya mata.
To yanzu ya aka yi kuka gano cewa namiji ne?
Bincike aka matsa tun da yake tun safe ake bincike a samu matsaya ta ƙi yadda. Har Allah ya sa muka zo nan shi aka yanke shawara kwamandan Hizba ya ce to tun da haka ne a tafi da ita asibiti. Idan aka bincika aka tabbatar halitta biyu ce da ke za a taimake ki a yi miki magani. Da haka aka kai ta.
Cewa yayi shi mata maza ne?
A'a, bai faɗa ba. Wannan yarinya ina take ta gabana. Ita ta ce ta gani tana da halitta biyu. Sai na ƙaryata ta, sai ta ce har da wannan yarinya 'yar maƙotanmu ita ma ta gani. Sai na sa aka kirawo ta na tambaye ta. Ta ce ita wallahi bata gani ba, amma ita Ummi tun da ta ce ta gani, ta gani ɗin ita ko bata gani ba. To wannan tsayayya da ta shi sa ni da ita, ko in ce ni da shi, na ce to idan da gaske ne halitta biyu ce da ke, ki daina ɓoyewa. Tunda ƙaddara ce bata shige kan kowa ba, gashi nan an yi a maƙotanmu yarinya tana da halitta biyun amma da aka taimaka mata aka yi mata magani yanzu gashi har an mata aure. Na ce ba abun kunya ba ne, ba ke kika ɗora kanki ba, Allah ne ya ɗora miki. Don haka ki fito ki yi bayani. Na ce kin ga samari zawarawa gashi nan suna ta zuwa zance gurinki, da wanda zai ɗau alherin sa ya baki, wani ma abinci zaki sa ya dafo ya kawo miki. Na ce idan ba duwawun uban me zaki ba su? Na ce saboda haka na ce in kin san kina da wannan matsala ki faɗa za a taimake ki a yi miki magani. To ta ki faɗa. To yau Ubangiji Allah ya yanke tunda ya karɓi roƙona. Tunda kullum na yi sujada a gurin Allah sai na ce Allah ya kawo min mafita. Allah ya raba ni da ita don albarka Annabi da Alƙur'ani. Kuma gashi Ubangiji yau ya karɓi roƙona.
To yanzu baba idan yayi nadama ya dawo a namijinsa, za ki ƙara bashi masauki?
Kun san ai an yi final.
Cikakken sunanka?
A sunana Salihi Abdullahi Gwale.
Matsayinka nan?
Eh, matsayi na jami'in tsaro na Hizba a ƙaramar hukumar Gwale.
To menene ya faru?
To, abin da ya faru dai abu ne abin al'ajabi gaskiya ƙwarai da gaske a yau ɗin nan, a inda muka sami matsala na wata baiwa Allah da ta kawo ƙorafi akan wata yarinya wanda yake kusan a baya an kwata zuwan su nan ɗin akan matsalarta. Matsalar ta karɓi musulunci, sai ɗaya daga cikin su matan wata baiwa Allah ta karɓe ta matsayin 'yar Hizba ce, tunda ta karɓi musulunci ta karɓe ta a Kumbotso matsayin za a nema mata mafita, a sama mata aiki, kuma a riƙe ta har zuwa lokacin da Allah zai bata miji. To a cikin wannan yanayin aka samu matsala a gidan da take zaune, wata ta ƙyalla ta ga yanayin nata kamar yayi kamanceceniya da yanayi mara asali ga mata kenan, ma'ana ta yi zargin ma mata maza ce. To a cikin haka ita wannan baiwa Allah dattijuwa ta yi ƙoƙarin zuwa Hisba tare da ni, bawan Allah da yake tare da ni kusa da ni yayi ta ƙoƙari a baya ma wajen ba ta gata, har ma misali aka nemi ba nema mata miji wanda aka zo aka zauna da ita. Bawan Allah nan ya dinga begin ɗinta akan cewa ta haƙura, ga wani bawan Allah nan ya zo daga cikin samarin da suke zuwa wajen ta zance, cewa ta haƙura ta yi aure mana. Wallahi ta ƙi dai yadda, ashe al'amari mara kyau ne. Cikin wannan zaman da ya fara damun ita wannan baiwa Allah dattijuwa, take ta addu'a akan hakan, har kuma ya zamana cewa sun dai tattaro sun kawo ƙorafi wannan hukuma tamu. Aka yi ƙoƙarin faɗaɗa bincike. Mai girma kwamanda Malam Nura Sabon Sara ya yi ƙoƙari ya tura jami'ai, aka je har asibiti, aka gane cewa wannan namiji ne zalla ma, ba wai mata maza ba ne. Yawwa, shine kuma muka dawo muke masa tambayoyi, kuma ya tabbatar da haka, sunan nasa da komai da komai, shi namiji ne ya ɓadda bami ya koma matsayin mace. Wanda abin al'ajabi da muka samu a ciki shine ya yi aiki a wurare na wanke-wanke da wankau, irin wannan aikatau ɗin da ake yi, ya yi a wurare da dama, daga ciki har da gidan Kanal Jafaru Isa kamar yadda ya faɗa, wanda yake kuma har ya yi aikin ya gama ba ma su san cewa shi namiji ba ne.
Yanzu ku wane mataki za ku ɗauka na gaba?
To, mataki dai shine har yanzu dai ana kan bincike, kuma da sannun Allah ya yarda za a samu bakin zaren, da kuma misali za a ɗau matakin gayyato iyayensa da kuma tabbatar da cewa ga halin da yake ciki da kuma magance wannan matsala tasa in Allah ya yarda.